Akwai wani shi ma da Allah ya ba da labarinsa. Da yawa waɗansu malaman tafsiri suna cewa Uzairu ne, waɗansu suna cewa duka dai abin ba dalili da ya ambaci wane ne sarihi. Allah ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha.
قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
الله أكبر.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Allah ce ko kuma misalin wadda ya zo ya wuce ta wata alƙarya ta rubta ta rubza akan rufinta, ta zama ba kowa. Alƙarya ce guda, duka garin ba kowa, gini nan ya rushe nan ya faɗi, waje banda tsuntsaye ba komai da yake rayuwa. Shi kuma ya zo wucewa ta wannan alƙarya, wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kala sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yace oh, yanzu yaya Allah zai rayar da wannan alƙaryan bayan mutuwanta? Yana kallon garin shiru ba kowa, ga gine-gine sun faɗi, wancan wajen ya rubta. Da ya kalli wajen sai ya ce oh, yanzu fa Allah in yana so garin nan a dawo ana hada-hada, ana kai kawo, abubuwa suna gudana, sai ya tada garin. Sai ya ce oto yanzu kuma in Allah zai raye garin nan ya dawo rayayyiyar alƙarya wadda ake hada-hada, ta yaya zai yi? Waɗansu ne zai taso da su su yi ƙaura su dawo su zauna? Mutanen garin da suka mummutun ne zai tashe su? Yaya za a yi? Allah sai ce bari a nuna maka. Fa'amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai kashe shi a wannan alƙaryan shekara 100 yana kwance. Ba ga Ashabul Kahfi ba, shekara 309 suka yi suna bacci kafin suka tashi. Kai ne kake ganin ɗan 70 100 ɗin kamar da yawa. Shi Allah in ya ga dama dubu ma sai ya baka, don ya san yanzu za su ƙare. Yanzu za su ƙare. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam in shekara dubu dubu aka ba su a duniya, da yanzu bai ƙare ba? Da ya ƙare. Fa'amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai ya ɗauki ransa abun tsawon shekara 100. Ji yayi kamar kasala kamar bacci, sai je ya samu ƙasan wata itaciya ya kwanta kawai sai ya zarce. Thumma ba'atha, bayan shekara 100 Allah sai ya tada shi. Qala kam labith? Allah ya ce mishi ka bar labarin jima wanda ka yi a wannan wajen, shekara nawa, wata nawa, sati nawa, ko kwana nawa, ko awa nawa. Kala sai ya ce labistu yawman aw ba'da yawmin. Ya ce ini ɗaya ko dai wani ɓangaren ini, ban ma gama ini ba. Kala sai ya ce bal labista mi'ata amin. Allah ce to a nan shekaran ka 100. Shi yasa wadda suka saba ma Allah a duniya, idan aka yi tashin alkiyama sai sun rantse da Allah rayuwar ma bata wuce wuni guda ba.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Wa yawma taqumu sa'atu, Allah ya ce randa alkiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, mujrimai za su rantse da Allah, ma labithu gaira sa'a, ba su zauna a duniya ba face sa'a ɗaya. Za su yi rantsuwa. Kar ka yadda ka ɓata lokacinka. Labithtu yawman aw ba'da yawmin, ya ce na zauna a nan Tsawon wuni guda ko wani ɓangare, wani sashi na wuni. Qala, Allah ya ce mishi, bal labista mi'ata amin, shekara 100 kai a nan. Daga wucewa sai shekara 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Allah ce ka duba abincinka da ka riƙe na guzurinka da ruwan shanka, bai jirkita ba, bai gurbata ba. In kunu ne, bai canza ɗanɗano ba. A shekara 100n nan Allah ce na riƙe maka abincinka da abin shanka. Wanzur ila himarika. Allah ce to kalli kuma inda ka ɗaura jakinka. Wali naj'alaka ayatan linnas. Allah ce kai ma dan sa ka zama aya wa mutane. Ya juya ya kalli inda jaki yake, ya ga jaki ya mutu, ya ruɓe, ƙasusuwa sun shige cikin ƙasa, amma ga ruwansa da abincinsa bai canza ba. Akwai abin da Allah bai iya ba? Wanzur ila himarika. Allah ya ce ka yi dubi zuwa ga jakinka. Wali naj'alaka ayatan linnas. Za mu sanya ka ka zama aya wa mutane. Haka ne? Kaifa nunshizuha. Allah ce kaga yadda za mu tsatsafo da ƙasusuwan daga cikin ƙasa mu haɗa su. Thumma naksuha lahama. Ka kalli yadda za mu rufe ƙasusuwan da nama. Allah ce kalli inda ka ɗaura jakinka ya mutu. Ya zura ido a gun, sai ya ga ƙasar tana motsawa, sai ya ga ƙasusuwan suna tsatsafowa, suna fitowa, sai ya ga suna haɗewa, suna mannewa, sai ya ga structure na jaki ya bayyana, sai ya ga nama yana tsatsafowa, sai ya ga ya lulluɓe ƙasusuwan, sai ya ga jaki ya tashi ya hura hancinsa. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da haka ya bayyana mishi, kali ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yace na sani, na gamsu, Allah mai iko ne akan komai. An nuna mishi ko ba a nuna mishi? Annabi Ibrahim ya taba tambayan Allah haka.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, iz qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya roki Allah ya ce Allah ka nuna mun yadda kake rayar da matattu. Wato abin fa an yi shi ba kokonto, za a tashi, za a tashi. Akwai waɗanda a duniyan ma Allah ya tashe su. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka nuna mun yadda kake tada matattu. Qala awalam tu'min? Allah ce ma Annabi Ibrahim kai kan ba kai imani da haka ba? Qala bala, ya ce na yi, walakin li yatma inna qalbi. Yace Allah zuciya na ta sake nasuwa. Qala sai ya ce mishi fakus arba'atan min at-tayr. Ka je ka kamo tsuntsaye guda huɗu. A ce irin baru, hasbiya, ka kamo tsuntsaye guda huɗu. Fakut arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka, ka hada su abunka, sai ka yayyanka su, ka hada naman su waje ɗaya su hudun. Sun maja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, kowace tsoka ɗaya ka je ka samu wani dutse ka ɗora tsokan a nan, kar ka haɗa biyu a waje ɗaya. Sun madu'uhunna, idan ka ɗora sai ka kiraye su. Annabi Ibrahim ya ɗoɗɗora, ya yayyanka, ya ɗoɗɗora naman akan duwatsu. Duk wanda ya kira ta sai wannan sashin ya tashi ya haɗe da sashin, sai wannan tsuntsuwar ta tashi, waccar ta tashi, waccar ta tashi, waccar ta tashi. Ya atinaka sa'aya, za su zo da sauri. Wa alam anna Allah azizun Hakim. Allah ce ka san Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne.
Ba asara mafi girma kamar ƙaryata tashi bayan mutuwa. Yadda kaga muke karatun nan, wallahi wata ran haka muna gaban Allah.
Allahu akbar.